Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau bidiyon mu insha Allahu za mu nuna muku yadda ake claiming ko in ce recovery na BNB a Watch Only Wallet. Kamar yadda kuke gani, ga nawa nan wanda suka bani. So ya danganta da lokacin da mutum ya yi claiming ɗin, wani za ku ga 5, wani 10, wani 15, wani 20, har 50 ma. So kun ga dai yanzu, kun ga anan in kuka kula za ku ga wannan 21 ne ko? Gashi nan 21.3 HH wannan 33H4 BNB. So wannan shine wanda na yi claiming na Watch Only Wallet ɗina. So a wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda kowa zai yi, duk wanda yake so ya yi, zan nuna mai yadda zai shiga, ko in ce zan ajiye muku wallet address na shi wannan BNB da ake claiming na Watch Only Wallet, wanda za ku ga mutane da yawa suna, ko in ce dai ba mutane da yawa ba, wasu daga cikin waɗanda suka san harkar crypto sosai za ku ga suna ta wannan ɗinsa. So kafin mu shiga cikin bidiyon namu tsundum, ina so da Allah idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka Isman TV, ka daure kai mana subscribing, sannan kai mana liking, sannan kai sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Kamar yadda aka saba, za mu ajiye muku contract address na shi wannan BNB ɗin a cikin description na wannan bidiyo, sannan kuma za mu sa a cikin groups ɗinmu da muke da shi na WhatsApp da kuma na Telegram, musamman ma na Telegram, wanda shine idan mutum ya yi joining ko da an yi abu baya nan, in ya zo zai gani. So amma kun san na WhatsApp, idan mutum ya yi join ɗin WhatsApp, so duk abubuwan da aka yi a baya ba zai samu ba, amma idan Telegram ne, ko da an yi abu baka nan, in ka shiga za ka gani. To za mu ajiye muku contract address ɗin yadda mutum zai shiga ya yi recovery na shi wannan coins na BNB. So da farko abin da ake buƙata shine kamar yadda kuke gani, gashi nan Trust Wallet. So idan mutum yana son wannan airdrop na shi wannan BNB, ko in ce Watch Only Wallet na wannan BNB, so abin da ya kamata mutum ya yi, daman zai fara downloading na ita wannan a Play Store, wato Trust Wallet. In ka je Play Store ka ɗauko Trust Wallet, ta buɗe ma kamar haka, ko in ce tunda ni ina da ita. So a misali bari mu shiga, a misali ga shi, in mutum ya buɗe ta buɗe mai kamar haka. Na san da yawa mutane sun san inda ake shiga wallet. So ga guri nan a sama, waɗanda ba su da, kun ga ina da wallet wallet ne da yawa. So nan gurin ga wani guri nan da aka rubuta plus. So in mutum ya taɓa, so idan mutum sabo ne da installing ɗin wannan application, wato Trust Wallet, so wannan fuska ita za ta fara buɗe mai, inda za ku ga gashi nan "Private and the secure private keys never leave your device." So idan mutum already yana da ita, wato ka taɓa buɗewa a wata wayan, shine za ka taɓa wannan already kana da ita. So waɗanda ba su da ita sai su taɓa wannan gurin inda aka rubuta "Create a new wallet". So da ka taɓa "Create a new wallet", zai kawo ka inda zai baka wannan code ɗin, wasu word ne guda 12, kalmomi wanda su ne recovery phrase, wanda kamar su ne password, wanda mutum idan ya manta su to ya manta coins ɗinsa. So gashi nan za su fara tambayar ka "If lost my secret phrase", wannan wato kamar privacy ɗinsu ne, ko in ce yau wannan kamar condition ne haka wanda za su gaya ma idan ka rasa abinka. Gashi nan, gashi nan dai, in mutum ya karanta duka ka yadda, sai kai ticking, sai kai ticking kawai, sai ka sa continue. So idan suka sa ma, idan ka sa continue, za su kawo ma nan gurin, wato your secret phrase. So sai mutum ya kwafi waɗannan wannan word ɗin, mutum ya je ya killace su, saboda su ne kamar key ɗinsa na recovery, wato ko da ya canza waya ko kuma yana so ya buɗe Trust Wallet ɗinsa akan wata wayar, so da wannan recovery phrase ɗin zai yi amfani sai ya buɗe. Sannan kuma za ku ga sun rubuta "Do not share your secret phrase". Sannan kuma za ku ga ba a yin screenshot, sai dai mutum ya kwafa. So yanzu da na taɓa nan gurin continue, in na rubuta waɗannan, shikenan na yi creating ɗin wallet. To ni yanzu ba so nake na yi creating ɗin wallet ba, saboda ina da ita. Kawai na nuna wa sababbi ne waɗanda ba su da ita wannan Trust Wallet yadda za su yi creating na ita wannan wallet. So bari na koma baya kamar yadda kuke gani, tunda ni ina da ita, kawai sai na taɓa nan gurin a shi nan a ƙasa an rubuta "I already have a wallet".
So na taɓa. So idan mutum ya zo nan gurin, kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa, sai mutum ya zaɓi BNB. Gashi nan wannan za ku ga shi ne na uku ko? So sai mutum ya zaɓi BNB saboda shi wannan contract address da za mu sa na BNB ne. So da mutum ya zo nan, sai ya taɓa BNB kamar yadda kuke gani. So a nan sama, kun gani, a nan sama ga wani guri nan da aka rubuta phrase. So shine mutum zai amfani da phrase recovery kamar yadda na nuna muku wannan phrase recovery din. Sai mutum ya sa su a cikin nan gurin, za su ce ka sa su, sai ka sa su in arranging, wato a yadda suke, a yadda suka baka su. So idan kuma da private key ne, sai mutum ya taɓa nan. To mu za mu yi amfani ne da wannan address, tunda na gaya muku contract address ne na BNB za mu sa, wanda da shi za mu yi recovery na wannan watch only wallet ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin na ƙarshen nan, gashi nan address. So idan mutum ya taɓa address, kamar yadda kuke gani, gashi nan a sama ga abin da suka rubuta nan, kun gani, BNB address. So sai mutum ya je ya kwafo contract address ɗin da za mu ajiye muku a description da kuma group. Kar fa ku manta, ba kowane contract address ake sawa ba, wannan na musamman ne wanda sai mutum ya sa shi sannan za ka samu wannan airdrop ɗin na watch only ɗin nan. So yanzu bari na koma cikin WhatsApp ɗina, bari na shiga cikin WhatsApp. Yauwa, ga contract address ɗin nan, kun gani. A misali gashi nan na kwafe shi. So bari na koma cikin Trust Wallet ɗin. So kun ga gani na da cikin Trust Wallet, kawai sai na pasting ɗinsa a nan gurin da aka ce paste. Gashi nan na yi pasting. So kawai sai na taɓa ga guri nan da aka rubuta import nan gurin. To kawai bayan mutum ya yi pasting ɗinsa, kawai sai ya taɓa import. So gashi nan yana searching. So kun gani, "Your wallet was successfully imported." Kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta done. Kun gani? So bari na taɓa. Wow! So kun gani ko? Kun gani, na samu 6 BNB. Kun gan shi nan ko? Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun ga yanzu na yi creating ɗin wannan. Kun gani, gashi nan ga BNB nan da suka bani, gashi nan 6 point. Kun ga wanda adadinsa in naira, kun ga gashi nan wajen 553,401. So wannan shine yadda ake yin creating, ko in ce yadda ake recovery na ita wannan watch only wallet ɗin. Na san insha Allahu bidiyon nan zai burge ku sosai, sannan kuma za a ji daɗinsa. Sannan kuma idan mutum yana da wata tambaya, kamar yadda aka saba, zai iya mana magana a comment ko kuma a lambar wayan mu ko kuma a cikin groups da muke da su na WhatsApp ko na Telegram. Insha Allahu za mu ba da amsa. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokacin. Sannan kuma kar ku manta, har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kuma idan bidiyon nan ya burge ka, na san ma zai burge ku sosai, mutum ya mana liking, sannan kuma sai a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane saboda su ma su gani. Mun gode.